Baka gane ba, shurafa usu ne zuriyar Fatima da Ali.
Na'am, yan uwa masu kallon mu, barka mu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka. To Allah gafarta malam, mun yanke ku yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga ya kamata a ci gaba da gaya wa masu kallo abubuwan da za ku karanta hadisi, ina ga a cikin littafin Nisa'i ko?
Na'am.
Na'am.
A cikin Nisa'i ɗin nan da muke magana.
Na'am.
Yanzu waɗannan maganganun da muka yi.
Khasa'is Imam Ali.
A cikin khasa'is yake cewa zikiru qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam man sabba aliyan faqad sabbani. Yanzu don Allah don annabi, wannan ka kalli Ali, mutum ya ce mashi munafiki ko ya ce yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu wannan ya sunan shi? Ba zagin Ali ba ne?
Kai tsaye.
Yanzu
Ai amma fitar da shi daga addini ai ya wuce zagi.
Na farko ka zagin Ali zagin manzon Allah ne. Kiran Ali munafiki kiran manzon Allah ne. Wato lokacin da mutum ya fitar da Ali daga addinin musulunci, kamar ya fitar da shi wanda ya zo da saƙon ne, khatimul anbiya.
Subhanallah.
Wato abin da ke da ban mamaki da ban takaici, Malam Anas, a cikin wannan littafin ya ce lima dhakhtartu madhhaba shi'ati madhhaba ahlil baiti alaihi salatu wassalam. Wannan mutumin da ya zama ɗan shi'a sakamakon tattaunawa da ya da malaman shi'a da wane ne da wane ne, shi babban malami ne na sunna, alƙali ma ne a Baghdad. A wannan ruwayar da ya kawo, a cikin wannan riwaya, a cikin wannan littafin akwai daidai wannan lamba ta 3 a shafi na 299 a 296, yake cewa manzan Allah ya ce a wannan babu inda yake cewa lawi jama'an nasu ala hubbi Ali ma khalaqa Allahu nara. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da gaba ɗaya al'umma za su haɗu, dukkan mutane su haɗu don san Ali, da Allah bai halicci wuta ba.
Su haɗu gaba ɗayansu akan san Imam Ali.
Su haɗu gaba, to babu magana wuta, babu magana wuta. Malam Anas, ya za a iya zama akwai wuta alhali Ali shine qasimul nar wal janna a cikin wannan?
Me ke dan malam kasimun nar wal
Ali shi, bari mu karanta.
To, bismillah.
A cikin wannan at-tadabirun nabawiyya li hifdhir risalatil ilahiyya, a cikin wannan littafin da kalam na abun nan Said Haidari, a cikin wannan da kuma kalamin Dr. Talalil Hussein. A nan ya kawo wata magana wadda yana da kyau mu diba ta sosai malam, inda yake cewa wannan at-tadabiru sabi a cikin shafi na 192.
At-tadbir sabi.
Na'am, at-tadbiru sabi ya ce aliyun qasimun nari wal janna. An rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala aliyun qasimul jannati wan nar. Yace wa fi khabarin akhar aliyun qasimun nari wal janna. Wato Ali shine wanda yake raba aljanna da wuta. Zai ce ma wuta wannan nawa ne, ke ga naki can. To ka gaya min, to lokacin da al'umma suka haɗu kan san shi, to me amfani wuta kuma alhali ita suna san shi? Me yasa manzon Allah ya siffanta shi da haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta Ali da haka ne, ya ba shi wannan matsayin ne saboda matsayin da manzon Allah yake da shi, shine ke da wannan matsayin ya miƙa ma Ali. Ashe wannan ba fifiko ba ne. To Malam Anas, lokacin da ka ce mani annabawa sun fi Ali ko Ali bai fi annabawa, kowa ya sani cewa ranar alkiyama annabawa za su zo wurin manzon Allah suna neman ceto.
Ƙwarai.
Shi ko Ali ba ceto zai je nema ba, ba ceto zai je nema ba. Ali ɗin nan shi ne wanda zai mi, Ali shi ne wanda zai raba wuta da aljanna. Lokacin da ya zo yana raban wuta da aljanna, to me kuma magana ceto auren shi?
Masha Allah. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Shi ya sanya daga cikin ilimin gaibu da Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine kamar yadda shi wannan littafin a cikin as-sawa'iqul muhriqa fi raddi ala ahli bid'i wal zandaqa.
Bida'i.
Bid'i wal zandaqa, wannan nawa ne littafin? Ya sunan shi? Afwan.
Haithami ko?
Eh, a ina son mutane su gani ne da kansu.
Cikakke gaba ɗaya.
Yau ina son mutane ne su gani da kansu. Mutane su gani ga sunan littafin nan. Ko? Ga kuma wanda ya ta haƙiƙin littafin. Ko?
Na'am.
Ga shi kuma ya ce haƙƙin wannan rubuta wannan yana kan shi. Adil Shusha. Ko?
Na'am. Na'am.
Yake cewa mi? Ashahabuddin Ahmad bin Hajar al-Makki ko al-Haitami. Muna mu su biyu ne, muna da Haithami, Muna da Haitami.
Akwai Haithami, akwai Haitami.
Ka fahimta ko? Malam Anas, a cikin nan inda yake bayani kan a matsayin Imam Ali a fada'il na Amirul Mu'minin da ya kawo, fada'il Thani da ya kawo, yake cewa wahiya, ya ce fi fada'ilihi radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, ya ce wahiya kathiratun azimatun shahiratun. Fada'il, khasa'is na Amirul Mu'mini, ya ce suna da yawan gaske, suna da girman gaske, kuma sun shahara. Ya ce hatta ƙala Ahmad ma ja'a li ahadin min al-fada'il ma ja'a li Aliyin. Wa qala Isma'ilu al-Qadi wan Nisa'i wa Abu Ali an-Naisaburi lam yarid fi haqqi ahadin min as-sahabati bil asanid al-hisani aktharu mimma ja'a fi Aliyin alayhi salam, ko kuma radiyallahu anhu kamar suka ce. Kaga wannan ko suna karyata maganganun Ibn Taymiyya ko da ya ce Imam Ali bai da komi. Yake cewa qala ba'dul mutaakhirin min dhurriyyati ahli baiti annabawi, daga cikin wasu waɗanda suka gabata daga cikin zuri'a Imam Ali alaihi salam, ahli baiti.
Wanda suka zo daga baya baya kenan.
Wanda suka zo daga baya din.
Na'am.
Yake cewa wa sababu zalika, ya ce dalilin wannan, ga magana zai kawo, ya ce anna Allah ta'ala atla'a nabiyahu ala ma yakunu ba'dahu min mabtuliya bihi Aliyun alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Imam Ali waɗannan darajoji da kamala, sai ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan irin bala'in da Ali zai fuskanta bayan wafatin manzan Allah. Irin bala'in da Ali zai fuskanta bayan wafatin manzan Allah. Sai yake cewa wa ma waqa'a min ikhtilafi lamma ala ilaihi amrul khilafa. Yace abubuwan da suka faru a lokacin da komi ya dawo gare shi na haƙƙin shi. فاقتضى ذلك نصح الأمة بإشهاره بتلك الفضائل لتحصل النجاة لمن تمسك به ممن بلغته. ثم لما وقع ذلك الاختلاف والخروج عليه نشر من سمع من الصحابة تلك الفضائل وبثها نصحا للأمة أيضا. ثم لما اشتد الخطب واشتغلت طائفة من بني أمية بتنكيسه وصبه على المنابر ووافقه الخوارج لعنهم الله. إن جيش فيكي بل قالوا بكفره بنو أمية.
Shi Ibn shi Haitami.
Wato yake magana cewa bayan al'amari ya dawo ma Imamu Ali, mutanen Sham sun ta ƙoƙarin Nakasa matsayi na Ali, tankisin Ali da wane ne da wane ne, da cin mutunci ga Imamu Ali
Na'am. Akan mimbarori da sauransu.
akan mimbarori, wuraren sallar Juma'a da ina ne, duk inda suka haɗu za su yi wa'azinsu, ba su da aiki sai zagin Imamu Ali. Ya ce sahabbai suka fahimci haka, wanda suka fahimci suka ji da sahabbai da waɗanda suka biyo baya, wanda suka ji fada'il na Ali, sai suka tashi tsaye wurin yada waɗannan falalolin Na Imam Ali.
Na Imam Ali. Da dama sun ji su daga manzon Allah.
Saboda sun ji su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa tanqisihi wa sabbihi alal manabir, ragargaza matsayin shi da zagin shi akan mumbarori. Kuma khawarijawa suka yi tarayya da Banu Umayya a nan. Shi yasa zaka ji mi wancan mugun bawan Ibn Taymiyya duk lokacin da zai kawo magana sai ka ji ya ce na amkana nasibi wal khawarij.
Wal Khawarij, eh.
Banasibi da bakhariji zai iya faɗin wannan magana.
Zai iya faɗin kaza. Wato yana ba su fatawa.
Yana ba su fatawa. Saboda mi? Waɗannan mutanen su suka yi tarayya wurin zagin Ali da kafirta Ali.
Ƙwarai kuwa.
Subhanallah. Sai yake cewa bal kai ba ma wai zagin Ali ɗin nan ba, ya ce qalu bi kufrihi ishtagalat jahabizatu huffaz min ahli sunnati baiti bi bath fadailihi hatta kathurat nusa. Wato kaga Malam Anas kenan, idan muka ce Umayyawa, Wahabiyawa ba ahli sunna ba ne, sai mutum ya mama abin nan. Yanzu gashi me wannan mutum yake cewa, sai ahli sunna sai suka tashi tsaye wurin yaɗa wannan fada'il na Amirul Mu'minin.
Wajen yaɗa falalolin Ƙwarai kuwa. Kamar yadda muke gani na hakika din Ahlus sunna din.
Kamar yadda ba yadda za a yi ɗan ɗariƙa babu ba yadda za a yi duk mutumin da ke ɗariƙa ka ji ya naka samu ka Ali, ba zai yi ba.
Ko a yanzu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Yana ma yaɗa falalolin shi ma.
To su ne ahli sunna waɗannan, su ne ahli sunna, ba waɗancan miyagun ba.
Kyau.
Ba yadda za a yi ba ɗariƙen mutum ba Tijjani ne ko wane ne ko wane ne ya zanna ya zagi Ali.
Ƙwarai.
Sai dai mi akasi, duk inda zai zanna ƙoƙari yake isan maka da fada'il na ahlul baiti.
Ƙwarai kuwa.
Mi wannan littafin ya tabbatar mana ko?
Kyau.
Daga ciki akwai wannan abin nan yake cewa almuntaka min minhajil i'tidal fi naqdi kalami ahli rafdi wal i'tizal wa huwa mukhtasar minhaj sunna.
To.
Shi mukhtasar ne na minhaj sunna na Ibn Taymiyyah.
To.
Na mutana malam sun zo sun cika duniya da ihu da kurwa da abin nan. A cikin shafi na 74, Malam Anas, ba nisa ba, cikin shafi na 74 wannan mutumin shi ma yake cewa, wato abin da nake so nuna wannan, wato mutane su fahimci diranmu da Wahabiyawa ke yi a wannan lokacin da wancan lokacin, me ya sanya maganganun waɗannan mutane ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai yake cewa a cikin wannan shafi, wannan littafi, a magana wadda take da lamba 146 a ƙasa, inda yake cewa fa ahlus sunna.
Cikin afuwan shafi na nawa?
A shafi na 100, a shafi na 74.
To, na.
Yake cewa fa ahlus sunna ma'ar rafida kal muslimina ma'an nasara. Shi ya kira kansu ahlus sunna.
Su ahlus sunna.
Wato bawahabi
Da Rafidawa.
Da Rafidawa, tsakanin bawahabi da Rafidawa kamar tsakanin musulmi ne da Kirista.
Da Kirista. Masha Allah.
Nan ma ya fassara, kaga nan ma darba ce ga addini, saboda addinin Musulunci bai da gaba tsakanin shi da Kiristanci.
Ƙwarai kuwa.
Kuskure ne ka ɗauko, saboda wannan yana kalma cewa wato kamar a ce, kamar yadda Bahaushe ke cewa tsakanin wancan kamar annabi da kafiri.
Ƙwarai kuwa.
Annabi da kafiri ya bambanta da annabi da masihi.
Da ƙwarai kuwa.
Saboda Kirista daban.
Da Kirista ba. Shi kuma kafiri shi ma daban.
Kafiri daban.
Yana ƙoƙarin yaƙa kuma addini ne da'ima.
Ka gane ko? Wato na abin da yake so nuna shi yasa idan waɗannan mutanen sun daren mamu, sun kokona gidajenmu, irin abin da suka yi mamu a Sokoto, suka yi a Kaduna, suka zo a Zaria, suka riƙa zara zabban mutane shahidai.
Na.
Kaga ba abun mamaki bane.
Na'am, wato shi musulunci bai musu kaman masu sauran addinai bai musu gaba ba, ma'ana bai musu zama na yaƙi da sun zauna lafiya.
Babu Babu inda addinin musulunci ya bayyana mu gaba tsakaninmu da Bayahudi ko gaba tsakaninmu da Nasara. Me ma addinin musulunci yayi? Sai manzon Allah lokacin da ya zanna a Madina, sai aka zo aka yi kanuni na kulli.
Kwarai kuwa, wanda kowa zai zauna da kowa lafiya.
wanda kowa zai zanna da kowa lafiya. Amma wannan miyagun mutanen shi ya sanya mi idan suka dara a gari za su kashe wanda ke masallaci, za su kashe wanda ke cuci.
Kwarai kuwa, duka.
Aikin bawahabi ne. Ka ji abin da ya ce, tsakanin barafide da musulmi da ahlus sunna kamar musulmi ne tsakanin musulmi da nasara.
Da ahlus sunna.
Ya ce fa innal muslimina yu'minuna bin nubuwwati Isa wa la yaghlu fihi wa la yanaluna minhu nailal yahud. Saboda mi? Saboda musulmi ya yi imani da annabtaka ta Annabi Isa, amma baya guluwi. Menene guluwi? Bai kira Annabi Isa Allah ba.
Bai cewa Allah ne. Ko dan Allah.
Guluwi a kira mutum Allah ko a kira shi dan Allah. To waɗannan abubuwan
Na'am.
Waɗannan abubuwa ne masu tada hankali.
Kwarai kuwa, ba ƙaramin tada hankali ba.
Saboda musulmi mi yana gaba, wai shi ya ce musulmi yana gaba da kirista ne saboda musulmi ya yi imani da annabta Annabi Isa, amma baya guluwi, kuma bai tafi zuwa ga addinin Yahudanci ba.
Na'am.
Wan nasara taglu fihi hatta taj'alahu ilahan wa tafaddalahu ala nabiyina. Amma kiristanci ko kiristawa ko kiristoci su sun yi guluwi, sun kira Isa, Annabi Isa alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sun ɗaukaka shi akan manzon Allah. Bal tafaddala al-hawariyina alal mursalin. Kai ba haka ba, sun ɗaukaka hawariyawa, almajiran Annabi Isa, akan annabawa. Saboda ni ya ce faka za rawafi tafaddala man qatal ma'ali.
Faddalu.
Ya ce haka. To saboda haka su ma rafidawa, wato su waɗancan sun fifita hawariyin. Ka gane maganar wannan mugun mutum.
Yana kowanne yana siffanta shi da
Yawa, hawariyawa na Annabi Isa sun kiristoci suna ɗaukaka su fiye da sauran annabawa.
Fiye da sauran Annabawa, na'am.
Sai yake cewa to su ma rafidawa, kai ba ma ya ce duk wanda ya yaƙi da Ali, man qatala ma Ali kal Ashtar wa Muhammad bin Abi Bakar. Wato rafidawa 'yan shi'a suna fifita Ali akan sauran annabawa, sannan suna fifita wanda ya yi yaƙi suka yi tarayya da Amirul Mu'minin, almajiran Amirul Mu'minin.
Wanda suka yi yaƙi tare da Ali.
Da ya tashi sai ya faɗi cikin manya-manyan almajiran Ali, ya kawo Muhammad bin Abubakar, Muhammad ɗan Abubakar. Suna cikin manya-manyan waɗanda suka yi imani da Ali, suka kasance da Ali, aka kashe su bisa turba ta Ali.
Kwarai kuwa.
Yana ɗaya daga cikin matsalar da Muhammad bin Abubakar ya samu da uwar shi Aisha ko?
Kwarai kuwa.
Kuma ya samu da mahaifin shi. Saboda mi? Ya ƙi yadda da khalifancin mahaifin shi. Sai yake cewa da Malik al-Ashtar, yake cewa mi? Yan shi'a na fifita waɗannan mutanen
Akan annabawa.
Akan annabawa. A'a. su waɗannan Malik al-Ashtar, shi Ali ana fifita shi akan annabawa.
To suna da fifita su dai. Akan annabawa, to.
Amma wannan Ashtar da Muhammad dan Abubakar ana fifita shi da mi? Ala Abi Bakrin wa Umar wasabiqin.
Ana fifita su akan
Ana fifita su Malikul Ashtar da Muhammad bin Abubakar.
Na'am.
Ana fifita su ne, ana fifita su kan Abubakar da Umar da Usman da waɗanda suka gabaci, suka biyo baya. Ila ka sa Usman, ka sa Muawiya, ka sa wane ne, ka sa wane ne.
Wanda suka riga shiga musulunci. Sabiqun al-awwalun.
Sabiquna al-awwali. Da Marwanan da waɗannan mutanen suke magana, Marwanan nan wanda Malam Anas, idan za ka yi min uzuri, wannan Marwanan a cikin wannan littafin Annabiyul A'zam min Kitabil Gadir, wanda abin na Allama Amini.
Amini aka ciro.
Aka ciro wannan magana. A cikin wannan magana din Yake a cikin shafi na 249 yake cewa wa akhraja Ibn Najib min tariqin Jabir ne, ina jin Jabair ko Jubair, ina jin Jubair bin Mat'am.
Jubair.
Yawa, qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, famarra al-Hakam bin Abil As, qala an-nabi wailul li ummati mimma fi sulbi hadha. Shi wannan ya rawaito abin nan, Jubair ɗin nan ya rawaito, yake cewa sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hakan baban Marwan ya zo gittawa gaban manzon Allah. Manzon Allah yake cewa kai can al'ummata da tsatsan da zai fito kan wannan mutumin.
Tun ma kafin ya fito.
Tun kafin wannan mugun bawan Marwan bin Hakam. Shi ne fa Ibn Taymiya yake cewa in dai zaka tabbatar da musuluncin Ali,
zaka tabbatar da
zaka tabbatar da musuluncin wannan. Wannan yake cewa shi ma wannan ya ɗauko shi a cikin Usudul Gaba a juz'i na 2 a shafi na 100, a shafi na 40 34, da kuma juz'i na 2 a shafi na 37, da rakamin hadisi 1217, da kuma Al'isaba, ina jin fi tamyiz sahaba yake so, Na juz'i na 1 a shafi na 346, lamba hadisi ya ce 1771.
Na'am.
Asiratul Halibiyya, shi ma a cikin wannan littafin a juz'i na 1 an akwai wannan magana wanda manzon Allah ya kalli baban Marwan ya kalle shi haka. A cikin juz'i na 1 a shafi na 237 da kuma juz'i na 1 317. A cikin Kanzul Ummal a shafi na 6, a juz'i na 6 a shafi na 40, da kuma juz'i na 11 a shafi na 100, a shafi na 167. Sannan kuma hadisi wanda yake da lambar 31,066. Sai kuma sharhin Nahjul Balaga, Malam Anas ya ce juz'i na 2 shafi na 55, da kuma juz'i na 6 shafi na 150, a huɗu ba ta Imam Ali ta 72.
Masha Allah.
Wannan Marwan bin Hakam kenan. Akwai maganganu da yawan gaske da wulakanci da ya je a kabarin manzon Allah, da wane ne da wane ne da wane ne. Za mu tsaya insha Allahul azim kan waɗannan miyagun mutane da Ibn Taymiyya yake magana cewa ba za ka tabbatar da musuluncin Ali ba ka tabbatar da musuluncin waɗannan. Idan ka ce waɗannan ba musulmi ba ne, to Ali ma ba musulmi ba ne. Na ƙarshe a cikin wannan Al-Mustadrak ala Sahihaini, Al-Mustadrak ala Sahihaini a mujalladi, wannan yana mujalladi ɗaya ne, amma yana da ɗaya da ya biyu wuri A haɗe gashi na Hakimin Naisaburi.
A haɗe.
A jildi na 2, juz'i na 2, a nan a hadisi wanda yake da lamba ta a ƙarƙashin hadisi wanda yake da lamba ta 2983, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake siffanta Ali da mi, ya ce ya Ali, ya ce daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ƙala, yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu li Ali ya Aliyu annasu min shajarin shatta wa ana wa anta min shajaratin wahida. Thumma qara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwanin yusqa bima'in Wahid.
wahid. Masha Allah, masha Allah.
A taƙaice manzon Allah ya ce Ali da shi, wato mutane suna tsatsansu daban-daban ne, mutane daban-daban ne tsatsansu, amma shi da Ali abu ɗaya ne daga shajara ɗaya ce. Ya karanto wannan ayi wanda yake siffanta gona aljanna.
Yusqa Bima'in wahid.
Amma ni cikin wannan aya wanda zamu ɗauka yusqa bima'in wahid, yusqa wato itaciya ce wacce ake ba ta ruwa daga abu ɗaya.
Masha Allah.
Imam Ali da manzon Allah sun tsotsi abu ɗaya ne, abin da manzon Allah yake siffanta.
Masha Allah.
To me abin inkari kan an ce Imam Ali ya fi waɗancan mutane, ya fi sauran annaba alaihi salatu wassalam?
Masha Allah. Salatu.
Salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in. To insha Allah masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan mu huta. Insha Allah za mu dawo domin ci gaba da shiri a wajen sauraron ra'ayoyinku insha Allah.
Isar ku ta kai dukan isa. Jikan Fatima, gaida kai nake yi, Alhassan Askari.
Jikan Fatima, gaida kai nake yi, ya Hassan Askari.